Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Demokradiyya TV. Sunana Firdausi Yusuf Sharif. A cikin labarin za ku ji cewa gwamnatin tarayya na neman shugabannin al'umma da jajircewar masu ruwa da tsaki wajen tsaftace yankin Ogoni. Kotu ta kori EXCO na jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Abdullahi Umar Ganduje. Hukumar NDLEA ta yankewa wasu dillalan magunguna 35 hukunci a jihar Akwa Ibom. Idan muka tsallaka ƙetare, za ku ji cewa shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Muhammad Bazoum ya yi wa gwamnatin ƙasar ƙwarya-ƙwaryen garan bahul. To madalla, a yau muna 30 ga watan Nuwamban shekarar 2021, miladiyan Annabi Isa, ga labaran duniya. A ranar Litinin ɗin da ta gabata ne gwamnatin tarayya ta buƙaci shugabannin al'ummar Ogoni da sauran masu ruwa da tsaki da su ƙara ƙaimi kan aikin tsaftace muhalli da ake yi a yankin. Ƙaramar ministan muhalli Chief Sharon Okezo ne ya bayyana haka a wani taron masu ruwa da tsaki da kuma rangadi da suka yi a yankin Ogoni da ke ƙaramar hukumar Khana. Ikezo, da yake mayar da martani ga wasu shugabanni da suka yi magana a madadin al'umma, ya ce jajircewar shugabanni da masu ruwa da tsaki zai taimaka wajen hanzartar da aiwatar da aikin. Wata babban kotun tarayya da ke zamanta a garin Abuja, ƙarƙashin jagoranci mai shari'a Hamza Ma'azu, ta kori EXCO na jam'iyyar APC da ke biyayya ga gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje. Da yake zartar da hukuncin a ranar Talatan nan, alƙalin kotun ya amince da dukkan sassauci da ɓangaren Sanata Ibrahim Shekarau ya nema, inda ya nemi a bayyana cewa ƙungiyar Ganduje ba ta gudanar da taron unguwanni da ƙananan hukumomi ba. Rundunar 'yan sandan jihar Akwa Ibom ta ce ta samu nasarar kama mutane guda 35 daga cikin 353 da ake zargi da safarar miyagun ƙwayoyi a cikin watanni 5 da suka gabata. Obot Besi, kwamandan NDLEA na jihar, ya bayyana haka a lokacin da take zantawa da kamfanin dillancin labarai a Oyo. Mrs. Besi ta ce waɗanda ake zargi guda 353 sun haɗa da maza guda 307 da mata 46. A ƙarshe ta ce baya ga laifuka guda 35 da aka same su da shi, akwai wasu ƙararraki da ake ci gaba da gurfanar da su. Kuna dai sauraron labaran ne daga Demokradiyya TV. Za ku iya sauraron mu a shafinmu na Facebook demokradiyyatv.com. A dakace mu. To barkanmu da dawowa. Mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo a ranar Litinin ɗin da ta gabata a garin Asaba ya bayyana cewa riƙon amana da himma da yi wa al'umma da ƙasa hidima su ne gaba. Mataimakin shugaban ƙasar ya bayyana hakan ne a jiya Litinin a wajen ƙaddamar da sakatariyar jihar Delta ta miliyoyin daloli na Naira, Farfesa Chike Edozien, da kuma shirin samar da wutar lantarki mai ƙarfin megawatt 8,500. Ya ƙara da cewa gwamnatin da gwamna Ifeanyi Okowa ke jagoranta ta nuna jajircewa wajen gina ababen more rayuwa da suka tabbatar da zaman lafiya da haɗin kai ci gaba duk da ƙalubalen da ƙasar ke fuskanta. Yanzu kuma za mu tsallaka ƙetare, inda za ku ji cewa shugaban jamhuriyar Nijar Muhammad Bazoum ya yi wa gwamnatin ƙasar ƙwarya-ƙwaryar garan bahul, inda ya damƙa ragamar ma'aikatar cikin gida a hannun tsohon ministan manyan ayyuka Hamadu Adamu Sule. Sauyin dai ya faru ne kwanaki 2 bayan da wata tarzoman nuna ƙin jinin sojin Faransa ta yi sanadiyar mutuwar mutane uku tare da raunata wasu akalla mutane 18 a garin Tera da ke yammacin ƙasar. Da hakan muka kawo ƙarshen labarin. A madadin shugaban talabijin Demokradiyya Mustapha Haruna Khalifa, sai wanda ya sada ni da ku Umar Muhammad. Ni Firdausi Yusuf Sharif ke cewa mu kasance lafiya.